Wannan ce zanga-zangar ta ɓarke a cikin ƙasar Ghana domin ganin cewa in Najeriya sun fice daga ƙasar Ghana. In Najeriya duk inda ya zauna ba zai zauna kurun ba sai ya tsokal wani abu. Najeriya da ake zanga-zanga akan su domin ganin cewa sun fice daga in Najeriya ba in Najeriya ne gabaki ɗaya ba, iya Inyamurai ne, wato Ibo. Zanga-zanga ne akan waɗannan Inyamuran ba don komai ba sakamakon rashin kulawarsu da kuma rashin sanin karin mutuncin kansu. A Najeriya kuwa san ana kiran mace da ashawo idan ta kasance ba ta da kamun kai kuma ta kasance tana sakin kimar jikinta. Najeriya kuwa san cewa mafi yawancin matan da ke wannan sana'ar ta karuwanci sun kasance kabilu ne da kuma Inyamurai. Ƙasar Ghana sun bayyana cewa karuwanci ya yawaita a cikin ƙasarsu, kuma wannan abin ya faru ne sakamakon waɗannan in Najeriya Inyamurai. Kan baɗala na lalata tarbiyyar yara da ake zargin fa waɗannan in Najeriya ƙabilar Inyamurai suna yi. Wasu daga cikin ƙasar Ghana ke ganin cewa idan aka bar waɗannan ƙabilun Inyamurai suna ci gaba da wannan abun, su tarbiyya da kuma al'adar 'yan ƙasar su domin ganin cewa fa wasu baƙi sun shigo cikin ƙasar su. Waɗannan 'yan Najeriya suna yunƙurin ɓata tarbiyyar waɗannan 'yan ƙasar su sakamakon shigowa da wani sabon abu a ƙasar su. Inda yasa suka ɗaga allo suke bayyana cewa ashawo must go, wato karuwai su bar ƙasar ta Ghana. Sannan suka bayyana cewa 'yan Najeriya su ne suke garkuwa da mutane kuma suke harkan nan ta tsafi-tsafi domin ganin cewa an samu kuɗi. Mashi me ra'ayi game da wannan zanga-zangar da aka gudanar akan 'yan Najeriya sakamakon nuna ɗan halin su? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.